Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji, muna roƙonka da kyawawan sunayenka ɗari ba ɗaya. Allah ka kare wannan gwamna, wato gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum. Wato al'amarin da yake faruwa dai kwana ɗaya a tsakani na hari da aka kai masa a ranar wato Juma'a da ta gabata, kuma cikin ikon Allah a jiya Lahadi aka ƙara kai masa wani farmaki wanda al'amarin bakin gani, wanda daga bisani 'yan ƙungiyar IS suka yi ikirarin cewa su ne suka kai wannan harin tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Boko Haram, wanda a wannan bidiyo da ya bayyana, duk da kasancewar ba a samu cikakken jawabi wato na asalin rahoton al'amarin da ya faru ba kai tsaye, amma dai an ce hatsarin ya ritsa da 'yan jarida wanda wasu suka rasa ransu, wanda a bidiyon da aka saka za ku ga gwamna wato Babagana Umara Zulum yana kwance a bayan wasu motocin jami'an tsaro yayin da ake ta ruwan harsashi ana ta wuta. Gwamnan yana kwance a ƙasa wanwar da nufin wato kare kai daga afkuwar harin da ake ta faman yi musu ruwan wuta. Allah ya Ubangiji, kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai, sai kaga dama ake mutuwa ko a raunana. Allah ka kare wannan gwamna. Jama'a, a cikin jawabin da muke samu, wato a jiya dai da aka kai harin, cikin ikon Allah gwamnan ya tsallake rijiya da baya, wanda da bayan isha'i ya shiga cikin birnin Maiduguri, wanda dama daga hanyarsa daga Monguno wato zuwa Maiduguri aka tare shi aka kai musu wannan farmaki, wanda har yanzu ba a faɗa alƙalaman waɗanda suka iya rasa rayuwarsu a wannan farmaki ba. Amma dai da yawa al'amarin dai yana ba da tsoro ga dukkan wanda yake da ikirari ko kuma yake tunanin mai kishin al'umma ne, domin ko ba komi an sako wannan gwamna a gaba a wannan gaba ana neman ransa hayata hayata, wanda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne zai kare shi. A wata zantawa da gidan jaridar BBC Hausa suka yi da gwamnan, gwamnan an yi zargin cewa tamkar bai damu da rayuwarsa ba kuma baya son ransa, shi yasa yake yin wannan gangancin da rayuwarsa. Amma a martanin da gwamnan ya yi, ya ce ba fa rayuwarsa ce bai damu da ita ba, tabbas ya damu da rayuwarsa, babu wanda Allah zai ba shi lafiya ya busa masa rai ya ce bai damu da rayuwarsa ba. Ya ce amma Boko Haram a kwanakin baya sun riga sun kame garin Baga, to wanda ya ce idan ba ya ƙoƙari an ceto wannan gari ba, an ƙwato shi daga hannunsu, idan suka gama samun kwanciyar hankali a garin Baga, to za su zo su kama garin Monguno, wanda shi ma in suka kama shi to ƙarshe fa har cikin birnin Maiduguri sai abin da Allah ya yi, don babu wanda zai samu kwanciyar hankali. Don haka dole da daɗi ko ba daɗi mu tashi haikan mu yaƙe su, su ba mutane garinsu tunda ba garinsu ba ne. Wannan ya sa muke wannan yunƙuri da iya ƙarfinmu da kuma ranmu da lafiyarmu don ganin an ceto garin Baga da shauran garurrukan da za su iya faɗawa cikin irin waɗannan matsalar. A cikin amsar da gwamnan ya bayar a zargin da aka harba gare shi na baya san rayuwarsa. Da muka rahotanni da muka samu da ɗumi su, akwai ƙungiyar dattijan Arewa waɗanda an ce sun fara jefa shakku da zargi ga kan hukumar tsaron ƙasar nan wato sojoji, akan cewa anya babu ayar tambaya, duk da kasancewar tsohon gwamna wato Kashin shi ma dai mun ji tawagarsa da wasu sanatoci sun dira birnin Maidugurin domin jajantawa wato shi wannan gwamna Babagana Zulum da wannan tagwayen hari da aka kai masa kwana ɗaya a tsakani na farko da kuma na biyun.
Wanda duka dai Allah ya ƙwace shi ya tsallake rijiya da baya. Amma fa ba abin da ya wuce ake tunani ba, me zai zo a gaba, tunda da zaran an yi shiri an kasa cimma nasara, to fa ƙara shirya za a yi, domin ba daina za su yi ba. Wane mataki gwamnatin tarayya za ta ɗauka wajen ganin gwamnan nan rayuwarsa ba ta tafi a wofi ba, domin taimakawa talakawa da jajircewarsa da jinƙan waɗanda aka zaɓe sa domin su? Ƙalubale ne dai gare ku al'ummar faɗin duniya, dukkanin musulman da suke duniya da kuma al'ummar da suke Najeriya, da a tashi haiƙan da addu'o'i na musamman na neman kariya daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ga wannan gwamnan da ya zama wato ɗaya tamkar da dubu a cikin gwamnoni, wanda yake tashi haiƙan wajen shiga ayyukan jinƙan al'umma ta kowane ɓangare. Wanda a bidiyon da muka samu, duk da hare-haren da tsoratarwa da aka kai masa, yanzu dai ya tsugunar da mutum 1,000 a ƙauyen Baga, wanda aka wadatar da su da dukkan al'amuran more rayuwa.